بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Mako da ya gabata ina magana akan hatsari na yi da mutane, wanda nake cewa ya zama sana'a ko ya zama abinci. Bai bar makaranta ba, bai bar masallaci, har masu wa'azin bai basu ba. Za ka je ka samu wani zauren an kafa hira, wani malamin ai bai iya kaza ba, ai bai san kaza ba, yau ya sani, yaushe ma ya zo garin, yaushe ya kaza, ana ɓata shi kuma da gangan. To kar fa ka ɗauka a'a, akwai da mutumin da ya halatta, akwai da mutumin da ya halatta a yi da shi. Mutumin da ka gan shi tare da wani mutumin kirki kuma bai san shi ba, wani ana lafiya lafiya, na ganka da wani, ce ai jiya muka haɗa wuri, za ce to zauna, ban raba ka da shi ba, amma kai hattara, kada ka kuskure ka bashi rance, ko kuma kar ka kuskure ka dinga shiga da shi gidanka, ko kuma kada ka amince masa akan kaza. Na gaya maka wannan kuma in Allah ya sa ka yadda, to ba na yi da shi ba ne, a'a, na san baka san shi ba, to wannan kuma daban. Bari mu duba mu ga wani hadisi na Ayuba dan Bashir al-Ijli, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane guda huɗu suna damun 'yan wuta. Wata musibar kuma babba, wasu ne kuma suke damun 'yan wuta a cikin wutar. Ka dai san wanda ya shiga cikin wuta ƙarshen wulaƙanci ya ƙare. To ga wasu mutane guda huɗu suna damun 'yan wuta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi ya ma'aikin Allah, su wane ne waɗannan? Sai 'yan wuta su dinga cewa ma balu haula, wai menene waɗannan mutane sun dame mu ne akan musiba, muna cikin musiba suna ƙara mana musiba. Ga wani a cikin akwatin wuta an ɗaure shi, akwatin na ƙarfe ne, ƙarfen na wuta kuma a cikin wuta yana ɗaure. Ga wani kuma ina jan leɓensa, harshen ya zazzago. Wani kuma ruwan miki da jini ina fitowa ta bakinsa. Sai a ce wanda yake cin naman jikin nan nasa shine mai yi da mutane a cikin wuta. Wanda yake cin namansa, ina cin naman, ina yaga, ina cira, ina ci, in ya yaga ɗin sai naman ya dawo. A cikin guda hudun nan, ɗaya daga cikinsu shi ne mai yi da mutane. Imamu Tabarani ya fitar da wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi na Amr bin al-As, Allah ya kara musu yadda, ya wuce ga wani mushe. Wani hadisi ne daban da wancan na rana ita yau. Mushen yana ɗoyi, sai ce wallahi da an yakula ahadukum min lahmi hadha hatta yamtali khairan lahu min an yakula lama akhi maitun lama akhi. Wallahi ɗayan ku ya ci naman mataccen dabban nan mai ɗoyi ya fi sauƙi da ya ci naman ɗan uwansa. To ya za mu yanzu? Za ka iya cira ka ci? Abdullahi ɗan Ayyash, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma daga Zaid daga Ka'ab ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ghibatu tubidul a'mal. Kaga yi da mutum yana ruguza aikinka na kyawawa. Ka yi sallah, ka yi sadaka, ka yi azumi, kana da mutane, ina tuni Allah ya rusa aikinka. Kata da Allah ya ƙara masa yadda ya ce an ambaci azabar kabari, an ce abu uku ne yake jawo ta.
Azabar kabari abu uku yake jawo ta. Na ɗaya, giba, ka dinga yi da ɗan uwanka. Na biyu, fitsari ba tsarki, inda ka yi fitsari ya karkaɗe tsirecinka ya biyo wandonka da cinyarka, in zai jawo ma azabar kabari, kai hatara. Na uku, annamimanci. Annamimi, ai in kana jin ashana da fetur, in ka san munafiki daban, annamimi daban, me yi da mutum daban, annamimi daban. Annamimi, wani bawan Allah ya kawo bawansa kasuwa zai saida. To ƙa'ida, in ka zo za ka sai da dabba ko wani abu, ka faɗi laifin abin don wanda zai siya ya hatara. Kowa ya zo sai ya ce wannan mace a ai kaza ne kuɗinsa. Sai wani zai ce zai siya, eh to ina da laifi. Sai shi mai laifin, sai ce annamimi ne, amma fi aiki da komai komai zai maka, amma annamimi ne. Sai ce ni ba ruwana da annamimancinsa. Sai ya siye shi, ya kawo shi gida ya ajiye, aiki safara na komai. Sai nan sai ya ce kai, mutumin nan ba bai sani ba, amma yau ya kamata ya sani. Sai ya zo wajen matar mai gidan, sai ya ce wance, ce ce ba zan cuce ki ba, mai gida ya ce zai muke kishiya don baki haihuwa, to ni kuma na ga bai kamata in ki gaya miki ba, an gaya masa in ya auro wata za ta haihu. Sai hankalin mata ya tashi, ta ce ni eh to amma ba komai, mai gidana wanda ya sai da ni ya iya haɗa laƙani, ki yanko min gashin gemun mijinki ɗan kaɗan, zan haɗa miki wani asiri, ba za a bi kishiya ba. Sai da ce to. Da ya ga ta yadda, sai ya tafi kasuwa, sai ya sami mai gidan. Da ya je sai ya tsuguna ce kai lafiya ka zo? Ce a lafiya lau, amma dai ina so in ganka. Ita to matarka ta ce yau za ta yanka ka da daddare, don kai hattara ka nutsu, kar kai bacci. Ni in ka kwanta za ka gani. Hankalin mutum ya tashi. Sai annabi sai ya koma gida. Dare ya yi, kasa kunne yana ci, ina so ya ji rigima. Mai gida ya zo ya kwanta bacci kamar zai bacci, can sai ga matar ta taho da wuka, sadab sadab sadab, ita nufinta ta yanki gemu. To tsakanin inda gemu yake da makogaro kusa suke, abokan juna ne. Kai za ka tsaya an ce za a yanka ka ga inda wuka za ta? Sai kuma mutum ya tashi, sai ce kin zo ki kashe ni ko? Sai ya kashe ta, ya yanka ta. Annabi mai ji tana ihu an yanka ta, sai je gaya wa yan uwanta, ya ce zama mai kuke, an kashe muku ya. Suka zo ga yarsu a yanke, suka yanka miji. Ya tafi ya je gidan dangin miji, ya ce an kashe muku ɗa. Suka taho, sai yaƙi tashi a unguwar. To duk inda ka ji an samu rashin zaman lafiya, akwai annamimi a gurin, akwai mai yi da mutane. Giba da annamimanci suna rusa gari, wallahi suna ruguza mulki ma. Wallahi mulki komi ƙarfinsa, in akwai giba da annamimanci sai ya rusa. Inda giba da annamimanci, wallahi mana sai ya rushe. Mai hattara yan uwa musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa a wani hadisi na Rabi'u dan Shabihin, ya ce ya ji sai da na Hassan, Allah ya kara masa da, yana cewa wallahi lal ghibatu asra'u min dinil mu'min min al akalati fi jasadi. Wallahi gi da mutane, giba tana gaggawa cin jikin mutum kamar yadda kensa take cin jikin mutum. Yadda kensa take lalata jikin mutum, haka yi da mutane yake lalata maka addininka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Imam Ahmad bin Hamir da Abi Yahya da Mujahid da Ibn Abbas, Allah ya kara musu yadda, yace idza aratta an tadhkura akhaka ko uyubu sahibika, idan kana so ka ambaci laifin abokinka ko kuma wanda kake so ka ambaci laifinsa, fa zukur uyubaka, kai ka fara ambatan laifinka. In dai kana so ka ambaci laifin wani, fara faɗar naka.
Ka ce kai ɗin nan kai fasiki ne, kai fajiri ne. To sannan kuma za ka ɓata na wani, to kuma sai ka ɓata shi. Kai ka faɗi naka, ka je kai da kanka. Ka faɗi na wani, tsakaninka da shi da Allah. Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wai mutane me yake damun ku ne? Yubsiru ahadukum qada fi aini akhi, ɗayan ku yana ganin kwantsa a idan ɗan uwansa, wayan sai khizla fi aini, kai kuma ka manta datti a idanka. Kana kallon kwantsa idan ɗan uwanka, kai kuma ka manta dauɗa da take cikin idanka. Idanka da yake kallon a fuskar wani, wani na can kai kuma yana kallon taka fuskar. Idan kana kallon aibu a idan wani, to wani na can kai kuma yana kallon naka aibu. Saboda haka yan uwa musulmi, shi musulmi mir'atul mumin, madubin mumini ne. Musulmi madubi ne na mumini. Lokacin da mutum ya ɗau madubi haka ya ga fuskarsa, inda wani abu sai ya cire, ya cire, ya gyara, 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 ya cire. To saboda haka kai musulmi ka zama madubin ɗan uwanka. In ka ga abin da bai da kyau a jikinsa, to cire mar. Ba tafiya za ka kana nuna shi kana cewa ku je ku dubi ku ga halin da yake ciki ba. In ka tambayi dan duk wanda ka tambaya. Sayyidina Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ku dinga ambaton Allah, alaikum bi zikirillahi, na hore ku da ambaton Allah, fa innahu rahmatun, ambaton Allah rahama ne. Ku daina aibata mutane domin bala'i ne a gare ku. Ku bar aibata mutane, in kuna aibata mutane to bala'i ne a gare ku. Yan uwa musulmi, ya za mu yi kenan yanzu? Irin waɗannan abubuwa da suke haɗa mutane rigingimu, suke haɗa mutane faɗa, suke haɗa mutane jafa'i a junansu, ya kamata mu daure mu daina. Salmani ya rubuta zuwa ga Abid Darda'i, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce amma ba'adu, bayan haka, fa inni usika bi zikrillahi, ina maka wasiya da ka yawaita ambaton Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa, fa innahu mi dawa'un, magani ne. Wa an haka an zikirin nasi fa innahu da'un, na hane ka da ambatan mutane, na hane ka da ambatan mutane domin cuta ne. Cuta ta ambatan mutane ba ta da magani. Kai hattara tsakaninka da bayin Allah. ‘Yan uwa musulmi, mai ƙoƙari ambatan Allah ya zama a cikin zukatanmu, mu yi hattara da cutar da ‘yan uwanmu ta tona musu asiri, don mu ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufa mana asirinmu. Akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wanda Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yace Annabi ya ce hal tadaruna mal giba, shin wai kun san menene giba ne, yi da mutane? Sabai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka sani ya Rasulullahi. Annabi ya ce zikruka akhaka bima yakrahu, ka ambaci dan uwanka da abin da yake ki. Sai aka ce ya Rasulullahi, idan abin da na faɗa ga ɗan uwan nawa na yi da shi baya kusa, haka yake yanzu na yi da shi? Annabi ya ce wa in kana fihi ma taqulu, abin da ka faɗa ko haka ne bayan idansa ka yi da shi. Wa in lam yakun fihi faqad bahatahu, idan kuma ƙarya kake baya da wannan abin da ka faɗa ka yi masa ƙage. Imamu Muslim da Imamu Abu Dawuda da Imamu Turmuzi Sun rawaito wannan hadisi. A'a, yana yin abin kai da shi, kai da shi. Baya yi ka ƙago masa, kai masa ƙage. Wancan na farko, ka nemi gafara mutumin, sannan ka ce Allah na tuba. Na biyu, in kai wa mutum ƙage a cikin mutane, ka dawo gurin su ka ce wani eh, jiya ba na ce mu kaza ba, wallahi ƙage ne masa, Allah ya sani na masa ƙage. Sannan ka gaya ma mutumin, sannan ka ce Allah na tuba. To yanzu ya za a yi kenan idan har ka yi da mutum kana gudun za ƙila ma baka san shi ba, ƙila ma bai san ka ba, ko kuma ya mutu, ko kuma baya garin, ko kuma ka san da za ka same shi ba. To karanta masa qul huwallahu ahad da salatin annabi, ka ba ka ce Allah ka daidaita tsakanin da mutumin nan, Allah na bashi ladan. Idan kuma za ka iya ganin sa, wani yayi da Allah ina neman afuwa, ka wuce da nan mun dan tattauna akan ka, da Allah ka yi haƙuri, amma ƙarya muke yi. To ga da kace ma ƙarya kuke din zai dan ji sanyi. In kuma ya ce menene, ka ce a'a, ni ina neman gafara, ba za a gafarta maka ba. To ka tafi gurin Allah ka ce Allah ka gafarta mu, Allah Tabaraka wa ta'ala sai gafarta maka. A sai da Aisha, Allah ya ƙara mata da, annaha zakarat imra'atan faqala hiya qasiratun. A sai da Aisha ta ambaci wata mace, ta ce ya Rasulullahi, wance gajera. Faqala nabi iktabtiha, annabi ya ce ai kin yi da ita. A ta ce ya Rasulullahi, ai gajera ce. Annabi ce bari, amma kin yi da ita. Wata rana Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, ya ce kunna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana muna tare da Annabi Muhammadu, sai wata iska mai ɗoyi, wata iska mai ɗoyi sai ta tunduke wajen. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tadaruna ma hadhihi, wannan iska da ta wuce mai ɗoyi, kun san kowace iska ce? Sabai suka ce ya Rasulullahi, Allah da manzon sai suka sani. Sai ya ce allazina kitabuna almu'minina, waɗanda suke yi da muminai ne, ɗoyin bakinsu ya fito shine iska ta ɗauko. Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisi. Wannan iska iska ce ta ɗoyin bakin masu yi da mutane. To ya aka yanzu ba ma ji? A ya zama jiki. Idan ka je yadda ake je mai fata, za ka samu wannan cin goro, wannan cin abinci, amma kai ka sai ka toshe hancinka. Su sun saba, sana'a su ce su je mai fata su gyara su wanke sai da ita, arzikinsu ne. To yadda ba ta dame su ba, ko kuma mai kwasa kashi zai je ɗebo ya zuba a bokiti, kuma ɗebo ya zuba a bokiti, yana da ya je ya zubar, bai dame shi ba. To haka yanzu yi da mutane bai dame mu ba, ba ma jin warin. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdullahi dan Amr, Allah ya kara musu ya dace, wani mutum ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, ayyul Islami afdalu, ya makin Allah, wani musulunci ne yafi? Sai Annabi ya ce masa ya salamul muslimu da min lisanika wa yadika. Musuluncin da ya ke buƙata, ya ce eh, ya ce musulmai su kuɓuta da hannunka da harshenka. Hannunka ba zai musu taba su ba, harshenka ba zai musu sharri ba. In dai wannan kake nema, to hannunka kada ya cuci musulmi, harshenka kada ya zalunci musulmi. Babban magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata rana a sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, wani mutum ya nemi izinin shigowa gurin Annabi Muhammad. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce ya shigo, amma bisa ibn al-ashir, kai can makotaka da wani, kai can wani. Wato shi mutumin da Annabi ya mai izinin ya shigo, kan ya shigo Annabi ce kai can abu wani. Da ya shigo sai Annabi ya masa magana mai daɗi. Da sau gama ya fita, sai Aisha ta ce ya Rasulullahi, kan mutumin nan ya shigo ka ce kaza, da ya shigo kuma sai na ga ka masa kaza. Sai manzo Allah ce Aisha, ai Aisha, sharrun nasi manzila, Mummunan masauki ya tabbata ga mutumin da mutane suka ƙyale shi don iya jafa'insa. Abin da na faɗa mai jafa'i ne, mai jafa'i ne, amma abin da na faɗa haka yake. Mafi sharrin mutane gurin Allah wanda mutane suke tsoron harshensa. Idan ya dankara maka jafa'i yanzu, sai dai Allah ya karɓe ka. To waɗannan mutane, Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawuda sun rawaito wannan hadisi. Annabi ya nuna mata ne, ba ya yi da wannan mutumin ba ne, a'a, ina nuna mata ana iya jin tsoron mutum don sharrinsa. Ko wani abu ma miƙa mar ba don Allah ba, don gudun kada ya maka jafa'i. Idan ya maka jafa'i ba mai karɓar ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sharrun nasi manzilatan inda Allah yawmal qiyamah. Ranar kiyama ma wanda mutane suke tsoronsa don iya sharri, ya iya sharri. Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abi Darda'i, Allah ya kara musu yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya kiyaye mutuncin dan uwansa baya nan, kana guri a zaune, wani mutum baya nan, sai kaji ana neman a keta masa mutunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai ka tsaya ka kare shi, ka ce a wallahi ba haka yake ba, ƙarya ake masa, ba haka yake ba, ni na zauna da shi, mun yi tafiya da shi, mun yi ma'amala, wallahi ƙarya ake mar. Kan haƙƙan Allah an yarudda an irdihi yawmal qiyamah. Haƙƙi ne ga Allah kai da ka kare masa mutuncin, Allah ya kare maka mutuncin ka ranar alƙiyama. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi. Kana guri a zaune, wani mutum baya nan, ana son a keta masa mutunci, a zubar da mutuncin, kai kuma sai ka tsaya ka ce sai ka kare masa mutuncinsa. To ranar kiyama Allah zai kare maka mutuncinka. Allah ka kare mana mutuncinmu, Allah ka kare mana imaninmu, Allah ka kare mana addininmu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye bayanmu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jama'a, Allah za mu kwanta bacci mai yawaita istighfari. In mun tashi daga bacci mu yawaita istighfari. Mu dinga yi wa kanmu hisabi kafin Allah yi mana. Ba haji da umra ba, ba sadakar waina da kosai ba, ba yawan sujada ba a masallaci. A'a, duk abin da za mu yi mu dinga tuna Allah. Allah yana son kaza ko Allah baya son kaza. Allah yana son kaza, Allah baya son kaza. Allah ya kiyaye mu, Allah ya gafarta mana. Allah ya ji kan magabatan mu, Allah ya shirye mu, Allah ya shirye zuri'ar mu sai mako na gaban Allah yadda. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
الله أكبر، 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 الله أكبر.